Amma ina gaya ma, a gidan gyaran hali ka ce za ka gyara kwamanda a kurkuku, to ka ɗauko wa kanka wahala. Ai ina so in gaya maka inda nake gode Allah, ina da ƙaƙƙarfar zuciya kuma jarumi ne ni. Wannan yake kurkuku ba ta tsorata ni, domin za ka ga Annabi Yusuf, ‘yan uwansa ne saboda tsabar ƙiyayya suka ɗauke shi suka jefa shi a rijiya, suka zo suka ce da babansu ya mutu. Alhamdulillah, Allah Ubangiji ya sa Arewa Media Group albarka. Yau gashi tun muna faɗa talakawa, yau gashi talakawa sun yadda cewa lalle abin da nake a kansu gaskiya ne. To wannan shine babban riba ta. Kuma alhamdulillah, wannan gidan gyaran hali da je ya ƙara min ɗaukaka, Allah ya ƙara min daraja. Kuma wallahi tun da na shiga gidan nan Allah bai jarrabe ni da bakin ciki na minti ɗaya ba. Sai da na faɗa cif ɗin ma ce ba dan iyali na ba, ai da na ci gaba da hutu. Zaka ga A wallahi a gidan gyaran ba ga na yi kiba na yi haske ba, saboda babu abin da idame ni.
A gidan gyaran halin?
Can ma mutane ne a cikin gidan.
Ba hayaniya.
To don haka
An ce wai ana yin darasi in an shiga cikin gidan gyaran hali.
A'a, ni darasin da nake kawai tausayin wasu daga cikin waɗanda aka kai wannan yake bai dace a ce an kai su ba, ko kuma bai dace a ce watan an laƙaya musu wannan watan laifin da suka tafi da shi ba. Amma ina gaya ma, a gidan gyaran hali ka ce za ka gyara kwamanda a kurkuku, to ka ɗauko wa kanka wahala. Ai ina so in gaya maka inda nake gode Allah, ina da ƙaƙƙarfar zuciya kuma jarumi ne ni. Wannan yake kurkuku ba ta tsorata ni. Abin da ya faɗa a Nehu, abin da ya faɗa a can, shi zai zo ya sake faɗa. To wannan aƙida kenan. Zaka ga cewa yau an wayi gari, waye ba ɗaure ba a yanzu? An ɗaure mai girma Sule Lamido, an ɗaure mai gidana Alhaji Abubakar Rimi, sannan Malam Lawan Dambazau shi ma an ɗaure shi, Asabayan Kareza an ɗaure ta da sauransu. To don haka ɗauri a wajen ɗan Nehu gado gada na yi, don haka kuma baya bani tsoro, ba mahalukin da ya isa kuma ya bani tsoro, saboda ba don wani abu ba, adalcin da Malam Aminu ya kafa a ƙasar nan har a ƙare duniya sai ka tuna da tarihinsa. Kaga ba wani mukami ya taɓa riƙewa ba, amma ya zama jagoran al'umma, kuma al'umma an musu adalci. Canji ya zo a lokacin da muka samu gwamnoni biyu, Kaduna da jihar Kano. To shi yasa su su ringa ɓata lokacinsu a wofi. Mu da muka gaji gwagwarmaya ba don mu yi arziki ba, a'a, don mu kare mutuncin watan talakawa, mu kare mutuncin al'ummarmu. Muka shiga muka zo na fara yin PRP, sannan kuma na zo na zama ɗan santsi. Kaga aƙidar na kwankwaɗa aƙida uku na kwankwaɗa wajen mahaifina, ɗan Nehu ne. Daga nan ba su ɗauki kayan wani ba, ba su doki wani ba, ba su zagi wani ba, sai da aka tura su gudun hijira a ƙasa suka je har Zaria.
Zaria.
Har Zaria a lokacin Sarkin Zazzau Jafaru. Amma daga ƙarshe zaka ga wannan igalla zamana sarkin wannan na wannan lokaci, sai da Sarkin Zazzau Jafaru ya ce, in shugaban Kanawa, waɗannan mutane da suke sa kake wulaƙanta mutanenka, ƙarshen tafa su za su zo su cire ka. Bai yadda ba, kuma hakan aka yi. Suka zo bayan ya gama musu aiki, suka zo suka cire shi, ita fi gudun hijira zuwa Ajare. Ka duba ikon Ubangiji, ‘'ya'yan Nehu PRP kenan, muka kama gwamnati tare da Rimi, shine jagoran gwamnatin. Muka je muka taho da shi tun daga Azare, muka je taransa a boda, muka kawo shi jihar Kano. Muka ce cikin Kano ike so i zauna ko a Wudil? Ya ce a Wudil zai zauna. Aka gyara masa gidansa, aka komo da shi. To kaga kenan mu ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, duk wanda i mana sharri muna saka masa da alheri. Kaga alherin, ka duba azabtar da iyayenmu da i a wannan lokaci wannan sarkin, amma muka zo muka gyara masa gidansa, muka komo da shi watan jihar Kano, ya zo ya mutu a cikin watan al'ummarsa. To kaga kenan me zai ba mu tsoro? Ka duba Gambo Sawaba, irin abin da aka yi mata. Ita ce mace ta farko da aka fara ɗaukanta aka kai ta majalisa ta Ingila, aka tuɓe ta daga ita sai ɗan tofi. Aka ga irin wulaƙancin da aka ringa mata, bayan ta duk a zane da jini da komai. Majalisar Ingila ta wannan lokaci, galibi duk wani ɗan majalisa babu wanda bai kuka ba, irin tausaya mata da aka yi. To amma za ka ga cewa gwagwarmaya ce ta janyo mata, ba wani ta daka ba, ba wani ta zaga ba. To don haka mu ɗauri ga dassa muka yi, babu wannan isa kuma inuna mana barazana.
Da cewa ba za mu faɗa albarkacin baki ko ba za mu kare mutuncin talaka ba, ƙarya ne, babu shi a gwamnatin jihar Kano.
Amma misali tun su nefin misali, kwamanda, me yasa ake kalaman da yake janyo ɗaurin ne? Wai misali ai mutum ya kalamai kuma a zuwa ɗaure shi, kuma ya ce yana gwagwarmaya don ƙwatar wa talaka 'yanci.
To ka san dalilin da ake ɗaure shi? Akan Malam Aminu Kano ya koya iyayenmu, idan sun faɗa ku ce kun ƙi, ba ku yadda ba. Ai kun ƙi ɗin nan ita ce babbar annoba lokacin a wajen NPC. Shugabannin na wannan lokaci in suka faɗa a ce an ƙi, ba za a bu ba. Wannan shi yake jawo ɗauri, shi yake jawo abubuwa kamar yadda yanzu kwamanda yake. Na faɗa abubuwa da kuma kowa ya san abin a zahirance abin ya faru, ko kuma a zahirance irin wannan ƙabilancin na yanki zuwa yanki an fara mana shi. Akan haka ne magana, kaga kenan nehun kenan ba za mu bari a cutar da talaka ba, za mu bari talaka shiga uku ba. Kuma za ka ga ribar siyasa nan, wai mai ribar siyasa? Talaka a bashi ruwan sha, a ba 'ya'yansa ilimi, a sa harkar nomansa ta gumbara, sannan bayan haka ya zama ya samu zaman lafiya. To duka gaba ɗaya za ka ga a siyasa yanzu yau talaka an wayi gari babu wanda ike cikin masifa da bala'i irin talaka a ƙasar nan. Yau za ka ga, ka duba inna aka ragargaza naira, yau dala sai ka saye ta 1,400 da wani abu. Yau abin da kake sayansa ₦10, idan ka je kasuwa ya zama ₦40, idan ka je kuma da yamma sai ya zama 60. Watan gaba ɗaya talakan Najeriya dama menene abin da ake magana talaka ike samun sauƙi shine je isayo shinkafa. Shinkafar nan ko fara da mai a ci da gishiri.
To yau gishiri kuma ba ɗanɗanon kuma, kwamanda.
To ai dole ce Alhaji, so ake a tsira cikin dai ya ɗan ɗaga. To yau talaka shinkafa ma ne ma take tafi ƙarfin talaka, yau gashi ta zama 3,000 da wani abu. Yau an wayi gari talaka ba shi da gata sai Allah. Kuma doron talaka ake hawa ake zama masu mulki, tun daga kan shugaban ƙasa har zuwa gwamna, har zuwa 'yan majalisar tarayya, har zuwa watan sanatoci, har zuwa 'yan majalisar jiha da ciyamomi. Doron talaka, domin talaka idan bai fito ya yi zaɓe ba, babu wanda zai zama a cikinsu. Amma talaka sai ya zama gogon yasa. Yau halin da ake ciki a Najeriya, yau buhun shinkafa ya kai wajen ₦70,000. Yau dawa da kake ganinta ta kai wajen ₦60,000 da masara. To ita ma wahala, in ka sayo ta kan a surfa ta, a niƙa, a daka, ka je ka nemo abin cefane ya zama wahala. Dama shinkafa ce mai ɗan sauƙi. To yau talakan ƙasar nan ina cikin masifa, babu ma irin talakan watan arewa. Sai a ce ba za mu fito mu faɗa ba? Babu wannan ya isa ya ce ba za mu faɗa ba.
To ai ku ne in ban manta ba kwamanda, ku ne kuka zo da APC ɗin nan, kuka narkar da jam'iyyun ku, kuka haɗa APC tun daga 2015 zuwa yau ɗin nan. Aka zaɓi Buhari, kuka ce kuma ga Tinubu nan ma an fito da Tinubu, su Kashim aka zaɓa. Ba za a ce kuma silar jam'iyyar APC ba ce duk wannan halin da ake ciki?
Wallahi akwai zamani da yake yanzu duk duniya abu ya tashi, amma san zuciyar shugabanninmu da ba sa so su taimaka wa talaka shi yasa talaka ya shiga wannan masifa. Kuma ni kullum abin da nake faɗi fa, wallahi gyara kayanka bai zama sauke mu raba ba. Mulkin demokuraɗiyya yake, talaka duk lokacin da wahala ta wahala, to fa idan ka ƙure shi shikenan. Me in kana tura shi bango, duk ranar da ije ijin gina da bango, mafita yake nema, gaba zai yiwu, ko ya rayu ko ya mutu, dole ne wannan sai ya nemi mafita. Shi muke gujewa gwamnatocin demokuraɗiyya su tsaya su yi adalci, su tsaya su ga halin da al'umma suke ciki. Yau in ka duba halin da arewa take ciki, babu tsaro, ga yunwa, ga rashin zaman lafiya, ga 'ya'yanmu babu karatu, sannan kuma ga yaranmu galibi duk sun zama watan abin da suka zama saboda talauci da wahala. Za ka ga cewa mutum ya haifi yara ina gidan haya. To yanzu maganar da nake maka, irin wannan hali da ake ciki, na rantse maka da Allah, akwai wani mutum da izo zai sayi shinkafa, aka ce kuɗinsa bai cika ba, yace a bi shi bashi. Aka ce ba za a bi shi bashi ba. Billahi azima, a nan take in gaya ma gaskiya, zuciyarsa ta buga, sai gawarsa aka ɗauka a wajen. To yanzu irin wannan shugabanni suna kallon irin wannan, mu ko muna kallo sai mu ce ba za mu yi magana ba. Ƙarya ne, talaka ina cikin masifa. Kuma ina kiran mai girma shugaban ƙasa watan Ahmad Bola Tinubu da shi da mataimakinsa Kashim Shettima, wajibi su ɗau mataki na yanda za a sassauta talaka rayuwa.
Domin magana ta gaskiya, talaka ina cikin masifa, ina cikin bala'i. Don haka mu kuma ba za mu shiru da bakinmu ba.
Amma
ba a iya sayan mu da kuɗi.
Mai kumbar susa, kwamanda, a tsarin gwamnatin tarayya shine mataimakin shugaban ƙasa, musamman daga shiyar arewa da ake kallon kamar shine wanda zai yi faɗa a ji ko kuma ya sa a yi a ɓangaren da arewacin ƙasar nan suke fuskantar ƙalubale kamar yadda kake faɗa. Ba za a ɗora duk alhakin akan shi mataimakin shugaban ƙasa ba, kuma shine shugaban majalisar kula da tattalin arziki ta shugaban ƙasa da ya sa shi akai misali? Duk wannan ba za a ɗora alhakin akan shi mataimakin shugaban ƙasa ba?
Watan duk wanda ya ɗora alhaki akan mai girma Kashim Shettima bai san akan mataimakin shugaban ƙasa ba. Abubuwan da suke ƙarƙashinsa abubuwa ne ƙalilan wanda ba shi da ikon yi, ba shi da ikon watan ya fitar da mutanen arewa daga cikin masifar da suke ciki, domin tsarin mulki bai bashi ba. Don haka mu muna masa watan adalci a matsayinsa na mataimakin shugaban ƙasa. Ya fi kowa shiga tashin hankali saboda baƙin cikin halin da talakan arewa ya shiga. Shine jagoran arewa, shine kuma jagoran APC a arewa. Don haka ya san irin halin da muke ciki, amma daidai gwargwado zai yi abin da tsarin mulki ya bashi. Abin da tsarin mulki bai bashi ba, Tinubu ne tsarin mulki ya bashi. Dole ne i zama ya kula da al'umma, balle mu al'umma arewa mun wa Tinubu halacci. Domin ba dan wani abu ba, zaka ga cewa jininsa ba su zaɓe shi ba a Legas, amma mu nan arewa muka zo saboda ticket Muslim Muslim ticket. Kuma ni na faɗa, na ce wallahi saboda Muslim Muslim ticket ne Bola Tinubu, kuma saboda Kashim Shettima wallahi ne Bola Tinubu. Duk mutumin da yake arewa saboda musulunci, saboda Kashim Shettima i zaɓi Tinubu. Amma yau gashi an wayi gari duk mutane, ina so in gaya wa talakan arewa, wallahi babu abin da Shatima zai iya yi domin tsarin mulki bai bashi ba. Da tsarin mulki ya ba Shatima watan wata dama, na rantse maka da Allah ba zai yadda mutanen arewa su shiga wannan hali ba, domin arewan tasa ce, dan manyan mutane ne, ya taso cikin musulunci, ya iya tausayin mutane, ya san girmama mutane, sannan ya san kimar mutane. Don haka ina so in tabbatar maka Kashim Shettima da wannan abin a hannunsa yake, da tuni Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya bashi nasara. Kuma ko yanzu muna tare da shi, wallahi mun san ba laifinsa bane. Mun san duk laifin da ya faru sai dai mu ɗora wa shugaban ƙasa, domin shine shugaban ƙasa, shine mai wuƙa da nama. Yau idan ya ce a yi, a yi. Yau in ya ce kar a yi, ba za a yi ba.
Ba zai iya ba shugaban ƙasar shawara ba?
Ko da ya ba shi shawara, ai idan ka ba da shawara ba lalle ne a ɗauka ba. Yanzu da muke a matsayinsa na Wannan gaskiya ne, ya sani, amma ka sani cewa mulki ba haka yake ba.
A matsayinsa na mataimakin shugaban ƙasa, ya san loko da saƙo na ƙasa.
Saboda mulki watan wani irin abu ne, baiwa ce daga Allah subhanahu wata'ala. Yau a ce kai ne lamba ɗaya a cikin mutane miliyan 200 da wani abu, sai abin da ka ce. Kai ka san cewa dole zai zama ina da fulogai, dole zai zama ina da waɗanda suke ba shawara, kuma ba za su ba shi shawara abin da ba za su mora ba. Wannan dalili kenan. Amma ina ba shi shawara, amma shawara tasa ba, mutane su sani 'yan Najeriya, ba kowace irin shawara za a yarda da ita na Kashim Shettima, domin inda za a yarda da ba a shiga wannan hali ba, da talaka ba su shiga wannan akuba da ake ciki ba. Yanzu magana da ake, kamar yadda kake cewa shine shugaba na gyara tattalin arziki, gaskiya shine, kuma mutum ne masanin tattalin arziki, domin mutum ne da ya aiki a banki, sannan ya zo ya zama kwamishina, sannan kuma izo i zama gwamna shekara 8, izo i zama sanata, yanzu kuma izo i zama watan mataimakin shugaban ƙasa. Ai hoton siyasar watan Kashim Shettima wallahi a sama take. Mutum ko ya ƙi ko ya so, shugabanci na Allah ne. Amma ina tabbatar maka yau, gobe, jibi, a duk da mutane suke yi, za mu cimma burinmu akan Kashim Shettima insha Allah. Ba na shakka wannan, domin mulki ba komai bane a wajen Allah subhanahu wata'ala.